Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tsaye ta same shi gaban miro yana fesa turare. Ta bi shi da kallo cike da so da ƙauna da kishin shi mai yawan gaske, wanda ita kanta bata san adadin shi ba. Sosai ya kyau cikin peach ɗin kalar suit ɗinsa da ta dace da kalar fatar shi, sai sheki take da ɗaukan ido. Ga abu mafi soyuwa a gare ta tare da shi shine kwantaccen sajensa da sumar kanshi da ke daidai misali. Dan bata taru ta yi irin yawan tsiya ba, tana nan daidai misali. Duk da yanda ya ji shigowar ta, bai fasa abin da yake ba, sai da ya ajiye gwangwanin turaren da ya gyara zaman tie ɗinsa sosai da gyara kwantaccen sajen shi. Sannan ya juyo gare ta ya zuba mata manyan idanuwan su masu cikar gashi da haske. Ga su da kwarjini, masha Allah, tamkar ba namiji ba. Kowane kalar kallonsa da ma'anarsa yana saka ta da sanar da kanta ƙasa. Kafin ma ya magana ta ce, "I'm very sorry, ba da niyyar kwana na je ba, zazzaɓi ne ya rufe ni a can. Ka tambayi mama ma." Gagarar bibiyar mijin nata a can waje ba tare da gagara kallon shi ta yi saboda yanda ya mata kwarjini. Janye idanuwan nasa ya kawai yana girgiza kansa, ya ɗauki agogo ya hau ɗaurawa ba tare da ya ce mata komai ba. A hankali ta tako gare shi tana kama hannunsa wanda yake ƙoƙarin ɗaura agogon da shi, sakar mata ya babu musu ta ƙara saka masa. Ta sake ɗaukar wasu kalolin gwangwanayen turaren ta fesa mishi tana ɗan murmushi. Kafin kuma ta rungume shi cike da so da ƙaunar shi. Ajiyar zuciya suka sauke a kusan tare, lumshe idanuwansa da zagaye ta da hannayen shi. Dan da gaske shi ma yayi kewar tata tunda suka dawo daga Naija. Ta ƙi kwantar da hankalinta waje guda ta natsu, kullum da shirman da take tashi ta musu shi a gida. Dan ma wani abun tana shakkar shi, shi yasa take tsoron aikatawa. Fatansa da addu'a shi dai dama kullum Allah ya gyara ta ta koma fara ɗinta da ya sani ta baya, mai tattalinsa da son farin cikinsa a koda yaushe. Ɗago ta yayi yana mai tsatsare ta da kyakkyawan idanuwansa. Ke ba kya gajiya da kai ƙaran mutane ne kullum wajen iyayenki? Cikin ce murya da shagwaɓa, duk da ranta fal yake da tsantsar takaicin zaman su Hajiya iyan gidan, ta sake narke masa. Ai dai na ce ka yi haƙuri, kuma kai ma ka san a yanayin da nake shi yasa nake shiga saurin fushi. Kanshi kawai ɗan rausayar yana sauke idanuwansa a kan cikinta, sai kuma ya ɗaura hannunsa saman cikin tare da rankwafawa ya sumbace shi, sannan ya ɗago. Dole ne in zo in nema wa bebin nan in ne ma bebin nan gargaɗi ya bar rikita min ke, kina bani ciwon kai. Karan farko ta yar dariya da sake rungume shi tana mai jin tsananin daɗi. Dan tunda ta samu cikin nan bai taɓa nuna kulawarsa kamar na yau ba. Ko dan ta kasa kwantar da hankalinta ne oho. Dan wancan cikin da ya zube lokacin da aka sanar mashi da samuwarsa, tamkar zai yi hauka dan daɗi. Duk ya bi ya ringa tattalinsa da nuna zakuwar ganin ya fito duniya. Da ya zube ɗin kuwa har da su ƙwallaye. Ya bi ya shiga damuwa sosai, sai zuwan Khalifa gidan ne ya saka shi komawa normal. Yayin da ita kuma suka fara samun matsala daga nan. Shi ma karamar dariyar yayi yana ɗago ta. In kin ga bari na je mu gaisa da su Girani, ina da meeting 11. Duk da zuciyar ta sosu da zancensa, sai ta daure ta kanne, ko ba komai an ci mata lokaci ai, tun da gashi lokacin ta sai ta raba da su. Da ba sa gidan kuwa ita ce za ta kasance da shi har lokacin fitar tashi ya cika. A tare suka fito don ta yi alkawarin sai dai su ci lokacin nasu tare, ita ma dai ba za ta bar musu shi ga baki ɗaya ba. A dining suka iske Hajiya Iya za su yi zaman karyawa da abincin da Khalifa ya je ya sayo. Mai aikin fara kuma ta shirya musu shi a dining tamkar a gidan aka girka shi. Khalifa na daga tsaye bayan Granny suna magana don shi fita zai yi. Juyawa ya saboda jin kamshin turaren yayan nasu da takunsa da baya boyuwa ga dukkan wanda ya san shi. Barka da asuba yayan mu, ya faɗa daidai suna ƙarasowa wajen. Hannunsa yake ya kamo cikin nashi yana faɗin, hala yanzu ka tashi kake kiran asuba, likita? Fuskar Khalifa da murmushi ya ce, ai ni har ma fita na yi.
Na ga gari yayanmu. Kai ne dai nake tunanin yanzu ka tashi, shi yasa na faɗa. Kafin yake ɗin ya ce wani abu, Girani da ke kallon cike da jin daɗi da sha'awar yadda shakuwarsu take wanzuwa cikin ƙanƙanin lokaci ta ce, "Ni ma zata na yau ba zai fita ba, ganin har wannan lokacin bai fito ba, bayan kuma na san shi baya saba lokaci." Kallon shi ya maida ga Hajiya Iya tare da jan kujerar kusa da ita ya zauna. "Yau meeting kawai nake da shi Girani, shi yasa na koma bacci bayan sallar asuba. Ina fatan kin tashi lafiya." "Lafiya lau na tashi, sai dai waɗannan a kunne suka cika ni da surutu jiya." "Ai ke ce kika gayyato su," ya bata amsa, idansa na sauka akan Zinnira da ke facing ɗin kujerar da ya zauna. Tun zuwansa wajen ta yi ƙasa da kanta tana juya cokalin hannunta cikin abincin da san ba daɗi yake mata ba. Waya hakan ma sai da Khalifa ya zaɓo musu wanda ya san za su iya ci su ji daɗin sa, tunda ba saba suka yi da abincin nan ba. Janye idanuwan shi ya cike da basarwa yana ɗaukar tea ɗin Hajiya Iya ya fara sha. Hakan ne ya ba ma Jamal damar fara gaida shi, sai Minal ma ta gaishe shi. Ita ma bai ji haka. Zinira ce ƙarshen gaishe shi ba tare da ta yarda ta kalli inda yake ba. Dukkan su amsa musu yayi kamar yadda ya saba, cike da rashin sakewa. Hakan da ya yi fara da ke bayansa tsaye daɗi. Ta yi wani ƙasaitaccen murmushi da ɗora hannunta a kan kafaɗarsa. Tana sake matsowa jikinsa cike da yanga da ƙasaita. Ta ce, "Za ka ci wani abun a nan ɗin?" "No, shayin Girani kawai ya ishe ni." Daga haka ya maida hankalinsa kan Hajiya Iya ya fara magana ƙasa-ƙasa ba tare da kowannensu ya ji me yake faɗa ba. Hakan kuma sai ya soki zuciyar Fara, ta bar wajen fuska a haɗe. Khalifa ya danne dariyarsa da ƙyar yana binta da kallo. Tana gab da shigewa ya ce, "Kun ga ni kan bara na wuce school, zan yi latti." Ɗagowa yake ya dube shi. "No, ka jira ni kammala mu wuce tare. Kusa da school ɗinku zan je nema." "Ok, na gode yayanmu," Khalifa ya faɗa yana jan kujerar da ta rage a dining ɗin ya zauna. Fara ko da ke ƙoƙarin shigewa ɗakin, jin zancen nasu ya saka ta dakatawa. Kamar za ta juyo, sai kuma mai ta tuna oho mata, ta ci gaba da tafiya har ta shige ɗakin ta tana taunar lips ɗinta na ƙasa. Sosai zamansa shi da Khalifa a wajen ya saka Zinira shiga takura. Gara ma Khalifa tana ɗan sakewa da shi, amma wannan shugaban tsare gidan da ƙasaitar gaba ɗaya tare mata iska yake idan yana wajen. Sai dai kuma ta kasance kanta cikin jin daɗi dan tana kallon Little ɗinta tattare da shi. Yanzu ma murmushi ta saki a bazata saboda faɗo mata a rai da Little yayi. Dan hutun nan na kwanaki 4 da ta yi ba ƙaramin shakuwa ce ta sake shiga tsakaninta da yaron ba. Har ta kai tana jin kamar ta ɗauko shi su taho tare. Yake da sarai ya ga murmushin nata ya ɗan kafe ta da kallo na sakanni, a kaikaice ya ɗauke kansa. A ransa kuwa tambaya yake ko me ya bata dariya. Ba shi da mai bashi amsa, don haka ya miƙe da ɗan rungume Hajiya Iya ta gefe ya sumbaci hannunta. "Ki min addu'a cin nasara don zama ne mai muhimmanci, zan je Girani." Ya ƙare maganar idanuwansa na faɗawa cikin na Zinira da ta ɗago a bazata. Yanda ya juya idanun da wani salo ya saka ta saurin maida nata a ƙasa ta risinar, zuciyarta na matuƙar harbawa. Kasancewar babu wanda ya lura da abin da ya faru, suka raka shi da addu'a samun nasara har su Jamal. Zinira dai akan labba ta fusgo ta addu'a da ƙyar ta furta. Hanyar fita ya nufa yana saka rigar sanyinsa a saman kayan nashi. Fuskar shi ɗauke da wani boyayyen munafikin murmushi. Suna ficewa Zinira ta saki ajiyar zuciya, a take Jamal duk suka kalle ta. Hajiya Iya kuwa ta saki wata 'yar dariya da ta ba su mamaki ita ma. Sai dai ko da suka mai da duban su gare ta sai ta basar. Babu wanda ya sake magana. Dan doka ce ga Girani, in dai ana cin abinci ba a magana. Sai da suka gama ita da su ta suka gyara wajen domin taimaka mai aikin da suke ganin kamar aikin gidan ya mata yawa saboda ƙanƙantarta. Yau ma hirarsu suka sha da su da kakarsu. Daga ƙarshe Zinira ta ba mu Hajiya Iya tsaraban maman Sadiq tare da saƙon zungureriyar wasiƙar da bata san ta mecece ba. Hasali ma sai yanzu da ake buɗe kayan duk suka gani. Jamal ya ɗauka zai buɗe, Hajiya Iya ta girgiza mishi kai. Babu musu ya bata, ko da ta amsa ita ma sai ta miƙe ta ce ta adana ta, don tana ji a ranta abu ne mai muhimmanci a ciki maman Sadiq ɗin ta rubuto. Dan dama ɗazun da suka yi waya da babba yake sanar mata abban su Sadiq ya sanar masa yana son ya bashi lokaci zai je har gida su yi wata magana mai muhimmanci. Amma shi yana ta juya abin a ransa da tunanin wace magana ce haka. Shi yasa ma ya sanar mata.
To a yanzu ganin wannan wasiƙar ya saka ta jin maganar da Abban zai faɗa ma Baffa, lalle tana da alaƙa da takardar kenan. Wannan hasashen ya saka ta adana takardar sai ta nutsu sannan ta duba. Dan ita ma ta yi karatun boko duk da ba mai tsawo ba ne a wancan lokacin. Iyakar ta firamare aji 5 aka ɗaura mata aure. A ɓangaren Fara kuwa tabbas a cikin tsananin tashin hankali take. Tana ƙoƙarin dannewa ne kar a samu matsala, amma lalle zuwan waɗannan yaran gidan ba zai haifar da ɗa mai ido a gare ta ba. Dan ba wai zuwan nasu ba ne kaɗai matsalar ta. Wannan shine daidai ƙabar da za ta nisanci gidan nata da mijin nata ta koma zaman Maroko saboda killace ɓoyayyen sirrinsu. Dama da ma shirin yadda za su saka yake mai da Hajiya iya Najeriya suke yi da zaran mamma ta dawo daga China. Sai gashi kuma wasu sun karu, gashi bata ma san iya adadin kwanakin da za su yi ba, bata kuma san ran da ita ma mamman za ta dawo ba. A take hawaye masu zafi suka sulalo mata, ta ja wayarta domin ƙara gwada kiran Anti Zakiya. Tun jiya take neman ta amma wayar ta ki tafiya. Ta tura mata sako babu reply. Yanzu ma dai switch off. Na shiga uku ni Fara, anti ina kika shiga ne dan Allah? Ta faɗa a hankali. Hankalinta na sake tashi har za ta yi wurgi da wayar sai wani tunani ya zo mata. Cikin hanzari ta shiga fara neman babbar diyar Anti Zakiya. Cikin sa'a kuwa sai ga ta ta shiga, a take bakinta ya washe da murmushi. Ta ja wani dogon numfashi ta fesar da ƙarfi. Ana ɗaga wayar ko amsa sallamar yarinyar bata yi ba, ta ce, "Amira, ina anti?" Cike da shagwaba Amira ta ce, "Anti tana ɗaki, yanzu suka dawo daga Nijar ita da daɗi." "Nijar kuma? Kin ga kai mata wayar." Amira ta nufi ɗakin mamanta tana ci gaba da ma fara surutun da ba fahimta take ba sam. Burinta kawai ta ji murya anti. Sallama ta yi tana faɗin, "Auta." Murya Anti Zakiya ta katse mata tunaninta. Ba tare da ta amsa sallamar ba ta fara magana. "Anti, ina kika shiga kwana biyu? Damuwa na zata wallahi damuwa ta tana na ana so a kashe ni kafin lokacin mutuwa ta yayi. Wallahi akwai matsala babba anti. Muna kukan targaɗe ga kuma karaya ta samu." Babu shiri anti da ke kwance tana hutun gajiyar da suka kwaso a hanyar Nijar ta miƙe zumbur tana ma Amira nuni da ta je. Ko da Amira ta fito ƙofar ɗakin ta murza baki kafin ta ce, "Auta, me ya faru? Kin sa zuciyata tana neman bugawa." "Wallahi ni anti tawa ma saura kiris ta buga. Mu da muke burin tafiyar tsohuwar nan jiya sai ga wasu hudun sun ƙara har da shegiyar yarinyar nan da ta ture ni na ji ciwo. Anti, kin san fa wannan watan ne ya kamata na taho nan ko na je Maroko." "Kin ga ni tsiki min bayani yanda zan fahimta Fara. Wayan gidansu ne suka sake zuwa nan London ɗin?" "I," ta bata amsa tana jan numfashin kuka. Kafin ta faɗa mata duk yanda suka yi da shi akan zuwan su Zinnira. Ita ma kanta antin hankalinta ne ya tashi. "Aiko ba zai yiwu ba Fara. Kin san dai wannan shine wata na 5 da samuwar cikinki. Ya kuma zama dole ki bar London dan Abdulmutallab ba mahaukaci ba ne. Yanzu babbar matsalar mu da mamma ba ta nan. Amma na tabbata ita ai lissafin cikin naki na nan a ranta, ba za ta wuce satin nan ba za ta komo nan London ɗin. Ki kwantar da hankalinki, kar ki ja ya fahimci wani abu ko ita tsohuwar ta fahimta." "Anti, ta zan kwantar da hankalina? Wallahi na mugun tsanar yarinyar nan da har yanzu ban san alaƙar su ba, dan ina ji a jikina akwai aure a tsakaninta da shi." "Ke da Allah rufe wa mutane baki, wai ke fara wace irin banzan yarinya ce, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Ki fuskanci abin da ke da muhimmanci a gare ki, kin wani zauna tunanin kishin banza da wofi akan yarinyar da kila ma bata ishe shi kallo ba. Ta yi miki yana son ta ne? Haba da Allah, kishin nan duk muna da shi mu ma dan ya zame mana tamkar gado, amma ke kam naki ya fara zama na hauka dan kina gauraya shi da zargi. Inda Abdulmutallab zai ƙara aure na tabbata da tun sanda ake ta bin shi ya ƙara tun baki haihu ba da ya ƙara ai, amma yanzu ki mai da hankali wajen abin da zai kawo miki mafita. Kina yi wa mutane shirme bayan ke da bakin ki kin ce yarinyar bata ma wuce shekara 17 ba. Uban me zai yi da Sara Amira shi da yake da haɗaɗɗiyar yarinya kamar ki?" Ta ja tsaki, "Ni kin ma bani haushi wallahi, sai an jima," ta ƙare maganar da yanke wayar. A fusace ita ma Fara ta wurgi da wayar ta, zuciyarta na mata zafi da maganganun antin nata. Me ya laifinta idan ta yi kishin mijinta? Ta yaya za ta kasa fahimtar Fahimtar ta bayan ta san ƙudurin waɗannan mutanen a kanta. Kila ma da biyu suka ɗauko yarinyar suka ajiye saboda mijin nata. Su dan ba su san halin wannan munafukar tsohuwar da ke nuna kamar bata gane komai ba. Amma tsab idonta a buɗe yake. Ita za ta iya cewa a wajenta yake gado nuna halin ko in kula akan abu ko da ko yana sane. Haka ta ci gaba da kai kawo a ɗakinta har tsawon lokaci, duk da tana jiyo motsin su da hirarsa a falo, amma ta ƙi faɗa. Ta ƙi fita. A ɓangaren Sajiya Iya kuwa babu wanda ya damu da rashin saken ganin Fara a gidan. Hirarsu suka sha yau ma, sallah kawai ke tashin su har Khalifa ya dawo musu da abinci, shi ma ya zauna aka ɗaura hirar da shi. Babu jimawa shi ma yake da gidan. Ko da ya shigo ya yi wanka, shi ma dawowa ya cikin su ya zauna ransa fes da farin ciki. Ransa fes da farin cikin ganin su cike da gidansa. Abin da ya ta fata da mafarkin gani a shekarun baya, amma hakan bata kasance ba. Sai yanzu, duk da ba saka baki yake a hirar ba, sai ya ga dama zaka fahimci yana tare da jin daɗin zama. Hasali ma aikinsa yake ta faman yin a laptop. Kamar baya wajen, dan shi ma rashin ganin Gilma Fara a gidan ya sa shi tunanin ko bata nan ne. Sai kusan gab da magariba sai ga ta ta fito da alamun bacci ta tashi. Sosai yake binta da kallon mamaki. Ita ko ta kicin kicin da fuska cike da takaicin shi. Kenan har ta kai ya dawo gidan ba zai neme ta ba saboda yana tare da 'yan uwan shi. Ba tare da ta yi magana ko kula gaisuwa da Siminal ke mata ba, ta juya ta koma ɗakin ta, hawayen takaici na zubo mata. Da kallo duk suka bi ta har ta shige. Fuskar sa na nuna alamun ɓacin rai. Ya ce, "Dama tana gidan?" Babu wanda ya iya bashi amsa a cikin su. A cikin su Jamal, sai Hajiya Iya ta ce, "Ni ma duk zatona ta fice ne. Dan tunda kuka bar gidan nan, wani cikin mu bai ji ko motsinta ba. Lafiya kuwa take, Modibo? Ya kamata ka je wajenta." Mai da kanshi yayi ga aikinsa yana gyaɗa ma Hajiya Iya kai kawai. Dan shi baya son ɗan sauran mutuncin ta ya ƙarasa zubewa a idanuwansu. Cikin son danne takaicinsa da son rufa asirinta ya miƙe yana faɗin, "Ina ga to jikin nata ne babu daɗi. Granny, wannan bebin naku na ba wa matata wahala. Ya kamata ku tsawatar masa." "Kai Modibo, kana nufin ciki ne da ita?" Hajiya Iya ta faɗa cike da zumuɗin son jin furucinsa. Kayataccen murmushi ya saki yana kallon ta. Hakan da ya saka su bai da miƙewa suka hau murna da rawa. Yanda suka yi ɗin sai ya saka shi jin ƙarin daɗi a cikin rai. A bazata suka haɗa ido da Zinnira da take murmushi har haƙoranta na bayyana. Ita dai tana daga zaune bata tashi ba. Saurin mai da nata idon ta yi ƙasa, tsigar jikinta na tashi don yanda ya murmushi ba ƙaramin sake fito da kamanninsa da Little ya ba. A hankali shi ma ya janye nasa ya raba su ya wuce zuwa ɗakin Fara. Ya bar Hajiya Iya na jera godiya ga Allah da farin ciki. Khalifa da Zinnira na amsa mata da amin. Nan su su bai ja shirman da suke na murna ya sa ba ma a jin amin ɗin da suke cewa saboda hayaniyarsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.